Yurja'un ko?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a ci gaba da karatun littafin Allah subhanahu wata'ala a yau Talata ashirin da nawa? Yau Talata 27 ga watan biyu, miladiya 2024. Don ci gaba da karatun littafin Allah subhanahu wata'ala kamar yadda na faɗa, wanda kuma wannan shine zamanmu na shida, majalisunmu na shida, kuma muna nan a sura ta 19, suratu Maryam alaihassalam, wanda idan ba manta ba muna kissa ta Nana Maryamu alaihassalam da kuma Annabi Isa alaihi salam, wanda mun yi bayani game da abin da ya shafi a haihuwar Annabi Isa har zuwa ma lokacin da yake magana da mutanensa. To kafin nan akwai tambayoyi ko takardar farko ba tambaya ba ce, bayan sallama da fatan alkhairi da addu'a duka na gode, Allah ya saka da alkhairi. Yake cewa ba tambaya ba ce ba, sai ya rubuta da Larabci uhibbuka billah. Ba haka ma ya kamata ba, sai ya zanto uhibbuka fillah. To amma dai na so in gane me kake nufi cewa yana so na dan Allah. A ƙarƙashin hakan kuma ya ce saboda ya san ko ya ji an ce idan mutum yana son wani dan Allah ya sanar da shi. Wannan tabbas haka yake. Hadisi ya tabbata a cikin Sunani Abi Dawud da Musnad na Imam Ahmad bin Hanbal. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana zaune, a tare da shi akwai wani sahabi, to sai wani ya gitta ya wuce. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wannan bawan Allah sai ya ce da ma'aiki, ya ma'aikin Allah, ina son wancan, wato wanda ya wuce kenan. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka bashi labari, ma'ana ka gaya mai kana son shi? Sai ya ce a'a. Sai ya ce tashi ka bi shi ka gaya mai kana son shi. Daga yanzu duk wanda waninku yake son ɗan uwansa to ya sanar da shi yana son shi. To don haka wannan sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka ni ma ina son ka kuma ina maka fatan alkhairi. Gaba ɗayan ku ina son ku, ina muku fatan alkhairi. Sai mai takarda ta biyu kamar tambaya cewa Allah ya ƙara mana lafiya, duka dai da addu'o'i, amin, duka na gode, ya ƙara mana gaba ɗaya. A cewa yana buƙatar addu'a, to mu sa shi a cikin addu'a, Allah ya magance mishi waɗannan matsaloli da ya rubuto guda biyu. Abu na farko, ana bin shi bashi, Allah ya hore mashi yadda zai yi ya biya. To muna addu'a Allah ya hore maka yadda za ka yi ka biya. Duk wanda ake bi bashi a cikin masallacin nan muna addu'a, muna addu'a, muna addu'a Allah ya hore mashi ya biya bashin. Shi bashi ba wai ba laifi ba ne dan kaci, lalura ce, kuma ma duk abin da Allah ya bayaninsa ya faɗa Cewa in ka shiga yanayi kaza ko yanayi kaza, babu laifi ai harka ta kasuwanci ko bashi, har ma yi bayanin yadda za a yi bashi. Idan kuma dukiyar ba ta da yawa, nan ma Allah ya ce to nan ba sai an yi rubutu ba, ga yadda za a yi. Duka wannan ɓangarorin Allah ya bayani. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a halin zamantarsa a rayuwarsa akwai lokutan da ya je ya yi mu'amala ta bashi, na haka ba laifi ba ne ba. To amma dai wasu lokutan kuma ta inda yake zama ganganci shine mutum ya ɗauki basussuka masu yawa ta yadda ba zai iya biya ba, ko kuma sun sha kansa. To Allah ya yassare mana duka mu biya basussukan da ake bin mu. Allah ya sa duk abin da ake bin mu na basuka Allah ya hore mana mu biya. Sannan kuma ma Allah ya hore mana yanayi na rayuwa da al'amura wanda ba sai mun ci bashi din ba. Sai tambaya ta sai addu'a ta biyu da yake nema ‘yan uwa a sa shi ciki, cewa yana neman aiki, ya je ya yi screening, yana jiran a kirawo su. To muna addu'a Allah ya sanya albarka a wannan aiki idan ya tabbata. Allah ya tabbatar ka samu wannan aiki kuma ya sanya albarka a ciki. Allah ya tabbatar ka samu aikin kuma idan ka samu ya sanya albarka a ciki. Idan kuma ba shi ya fi alkhairi ba, Allah ya masanya ma da wanda ya fi alkhairi, wanda ya fi wannan din daidai. To sai wannan shi kuma da yake da tambaya ya ce don Allah a yi mana ƙarin bayani game da waɗannan sunaye da muhimmancin abubuwan da suka ƙunsa, ya hayyu ya qayyum da kuma ya latif. Ya hayyu ya qayyum ɗaya ne daga cikin addu'o'i waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya umarni da mu yawaita yin su. Duk wanda ke cikin damuwa yana yawaita ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghis insha Allah. A kaga wata takarda kuma, ita kuma yanzu na tsince ta, shi kuma sai ya ce dan Allah malam ne hukuncin faɗin ya hayyu ya qayyum idan an yi wa mutum addu'a? To kaga ni kuma muna magana ya hayyu ya qayyum din, sai kuma hannu na kai ga wannan takardar. Ya hayyu ya qayyum addu'a ce babba, kuma ana son kullum mutum ya yawaita yin ta. Duk abin da ya dame ka, ka yawaita yin ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith. To bayanin matsayin ya hayyu ya qayyum da kake so mi ma, sai in Allah ya kawo mu wa anatil wujuhu lil hayyil qayyum. To annan wannan sunan da matsayinsa da irin waɗannan addu'o'in Allah ya kai mu insha Allah, to za a yi bayani. Shi kuma Al-Latif sunan Allah ne, Allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha. Da haka Al-Latif suna ne na Allah subhanahu wata'ala. Sannan kuma yana da ma'anoninsa. Al-Imam Al-Qurtubi yana da littafi da rubuta babba mujalladi 2 akan Asma'ullahi al-Husna. Akwai rubuce-rubuce da littafai da aka yi akan ma'anonin sunayen Allah. Da haka Latifu yana da matuƙar muhimmanci ka san ma'anarsa kuma ka gane sifa ce ta Allah subhanahu wata'ala. Mafi yawa sunayen Allah in ka cire Allahu sukan zo ne a ma'ana mai sifa. Ar-Rahman, Ar-Rahim, kaga yanzu ma Al-Hayyu, Al-Qayyum, haka kaga Al-Latif. Da haka dai wannan bayanin zai zo daga baya insha Allah. Akwai dalilin da yasa kuka ga na karanta waɗannan takardun. A ka'ida waɗanda suka zo yau ba a karanta su rana ita, yanzu kuma yau na karanta su, to daga baya zan yi bayani insha Allah. A kai ma ka san babu wannan Valentine Day a musulunci ba shi da wani asali ai. Da yana da asali, da tuna a masallacin an karanta fasalin da yake magana a kansa. Saboda haka ba ai ina ganin a nan masallacin liman ya sha yin huɗu ba a kai. Saboda haka ranar mai kenan? Na'am? Baji ba. Ranar makiyafa. Ita soyayya kam kullum yin ta ake yi ai. Kowa mai so, duk nan da ganin mu nan gaba ɗaya mai yan soyayya ne.
Ba kowa yana soyayya. A kaga na ba su kafa. Akwai wanda yake soyayya ta karatu, aikinsa kenan, hanyar da ya bi. Akwai mai soyayya kuɗi. Ku mata kuka kawo saboda su ne a gaban ku. Ka gani? Saboda haka shi yasa da kaji na ce dukkanin muna soyayya, sai ko aka yi ta abin nan, kowa saboda ya ji an taɓa mai abin da yake so. To kaga akwai masoyin karatu. Karatu dukkanin ku nan masoyin karatu ne, ba gashi kun zo ba? Ɗau'an wa karha. Kuna so ba kwa so dai gashi nan kun zama su masoya mai karatu. Akwai masoya kuɗi, kullum yanzu ma haka yana can tun ƙarfe 7 ya fita har yau yana can ana lissafi. Masoyi ne na kuɗi. An gane? Akwai masoyin mata ɗin. Yanzu wani yana can ko sallar magariba ba lallai ba ne yayi. Yana can ana zuba. Ba lallai ba ne kuma a kwashe da kyau. An gane? To so da haka dai ita soyayya a musulunci akwai ka'idojinta da kuma tsarinta. Amma a ware wata rana a ce ita ce ranar soyayya ko ranar masoya a musulunci ba ta. Ba fa cewa aka yi idan ka so wani abu ka yi laifi ba. A'a, a dai musulunci babu wata rana da za a ware a ce ita ce ranar masoya a musulunci babu. Idan kana son abu babu laifi ka nuna kana son shi. Misali ga wani ya rubuto takarda ya ce yana ƙaunata, ni ma kuma ina ƙaunarsa. Na ce ina ƙaunar ku, ina son ku, kuma da gaske ina son ku, ina ƙaunar ku, kuma ina muku fatan alkhairi, ma'ana ina so alkhairi ya same ku ta kowane ɓangare. Kaga wannan soyayya ce, ba a ware mata rana ko lokaci ba. Ko yaushe zan iya da na gan ku ina jin daɗi, in na tuna da ku ina jin daɗi, ya Allah kuma haka. To kaga wannan soyayya ce, ba a ware mata kuma rana ba. Akwai soyayya da zaka yi wa mace, kamar misali a matarka, kana son ta saboda dalilai da yawa. Akwai soyayya irin wanda ku kuke yi, kuke nufi, kuke so a yi magana irin ta 'yan mata. Kana da budurwa, kana son budurwarka, an fahimta? To wannan duka ba laifi ba ne ba kana son mace. Kuma dai dama soyayyar mace abin da yake kai ga gare shi shine in dai ba ta hau takardar nan ba zan karanta ta ba. Daga ita kuma a yi haƙuri, me komin ita. A soyayyan mata wata halitta ce da Allah ya ɗabi'antar da maza a kai, haka su ma maza. Namiji Allah ya zuba mashi wasu abubuwa na halitta wanda yake son mace, wannan son na ɗabi'a, wato a ɗabi'ar namiji yana sha'awar mace, kaga wannan so ne na sha'awa. Akwai kwalliya da za ta yi, za ka so ta saboda wannan, wani saboda kwalliya, wani saboda murya, wani saboda fara, wani saboda baka, wani saboda lukuta ce shi aka yake so, wani saboda doguwa, wani siririya, kowa da irin yadda yake son. Yayin da kai ka kama mutuwa akan wata, wani in ka bashi ita ma ka cuce shi, baya so, kai kuma sai har za a ga hankalinka tashi ke. To kowa nuna mata soyayya abu ne mai kyau, an gane? Kana son abu ka nuna mashi soyayya, da haka ba sai an ware wata rana ba. In kana son mace, in kana da mace kana son ka aure ta, kai ta nuna mata soyayya, kai ta nuna mata soyayya, kuma kai ta jan hankalinta zuwa ga abin da zai kai ga reta ta soka, Allah kuma ya haɗa kanku ku yi aure. Wannan abu ne mai kyau, ana so. Haka idan ka auri mace, ana so ka aure ta, ka nuna mata soyayya. Soyayya ga ta nan kala kala wanda zaka je ka gani a al'ada ta Larabawa ko al'ada ta masoya da suka bayani yadda zaka zo ka nuna mace kana son ta. Ga yadda kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna wa matarsa Nana Aisha soyayya da ƙauna. Kaga don da ba a ware ranaku ko wasu kwanaki aka ce a nuna soyayya ba, so kowane lokaci za a iya yin soyayya insha Allah, an gane? Amma a ware wata rana babu, babu. Amma koyaushe in kana da abin da kake so sai ka zo ka yi. Ga Imrul Qaisi lokacin da yake son wanda yake so, iya hanyoyin da ya riƙa bi da wahalar da ya sha kafin ya same ta, daga baya ya zo ya same ta, duk ya sha, babu yanayin da bai bi ba, har cewa ya agharraki minni annahu baki qatali wa annaki mahama ta'mar qalbi fa'alu. To kai ma kaga agarraki minni, sai ka je ka haddace, da kaga wanda kake so sai ka ce agharraki minni annahu baki qatali wa annaki mahama ta'mar qalbi fa'alu. Ka samu ko? Yana ganin su sun zo ya kalle ta ya ce idza qamata tadawwa almisku minhuma nasima saba ja'at bi rayya qaranfuli. Nan take fa fadat dumu ila aini minni sababatan ala nahari hatta balla dam'i mihmali. Sai ta ji ta fara san shi, tana ƙaunar sa. Ya zo ya ce to san bace sai kana hidima, sai kana ba da kuɗi.
Sai ka yi bajimta. Wa yawma aqartu lil azara matiyati fa ya ajaba min kuriha mutahammali, nan take fa zallal azara yartamina bilahmiha. To kaga haka zaka zo kai baka wannan soyayya, ka nuna ƙauna, kuma sai ka yi haƙuri. Ala rubba yawmin laka minhunna salihin wala siyama yawma bidarati juljalin wa yawma aqartu lil azara matiyati fa ya ajaba min kuriha mutahammali. Sai ka nuna soyayya, sai ka nuna ƙauna. Wata ran kuma ta ɓata maka rai, ta zo ta nuna ba ta son ka dai yadda kake son ta, ka kashe mata kuɗi. An fahimta? Kana so ka kashe mata kuɗi, amma ya ce duk abin da ya mata, wa yawma da kaltul kidira kidira unaizatin faqalan lakal wailatu innaka murjili. Ya haƙura da hawan raƙum, ya ce ita ta hau yarƙilin zami sirmi, sai ya ce siri fa arki zimamu. Ya ce amma duk yadda kake da mace, wata ran wa yawmun ala zahril kathibi ta'azzarat alayya wa alal halfatan lam tuhallali. Nace a faɗi ma mahalan ba'da hada tadalluli. To yadda duk sai ka koyi wa'annan abubuwan, sai ka gane mace, to sai ka ga soyayya ka samu ribarta, kuma ka ci ribar yadda za ka yi soyayya. Sayyidina Ali ya zo yana sana na Fatima, ya shigo ya same ta tana aswaki, karan aswaki. Aswaki ba mutum ba ne, saboda ya nuna mata ƙauna da soyayya. Ya kalle ta ya ce a garraka a garra, yake cewa da aswaki kai hadaituka ya'ud al-araki bi sagariha ama kita ya'ud al-araki araka law kunta min ahli al-qitali qataltuka ma fada minni ya'ud siwaki siwaka. Aswaki a bakin matata, kai ba dan kai aswaki ba ne ma na ganka a bakin matata, ai ba abin da ka gani. Saboda yadda yake mai nuna ƙauna da yadda zaka soyayya. Ya alƙali ya je ya yi shari'a, ya dawo ya gabata sa, ta yi kwalliya, ta yi ado, ya ce ra'aitu rijalan yadribuna nisa'ahum fashullat yamini hina adribu zainaba wa zainabu shamsun wa nisa'u kawakibun idza tala'at lam tubqi minhunna kawkaba. Kai sunan taka Ruqayya, sai ka ce wa Ruqayyatu shamsun wa nisa'u kawakibun. Ba haka ba ne ba? Duk ga sunan abubuwa da zaka yi na soyayya suna da yawa dai, kan mu ja abubuwa da yawa mu kauce daga abin da muke yi insha Allah. Kamar takardar sai dai mun tashi daga karatu, ina ganin akwai lokaci. A kamar yadda na faɗa, za mu tashi ci gaba da kisar Annabi a Isa alaihi salam da mahaifiyarsa na Maryam. Akar makalla, bismillah. Allah kafin karanta, bari ni ma in karanta insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ذلك عيسى بن مريم قول الحق الذي فيه يمترون. ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وإن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم. فاختلف الأحزاب من بينهم فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم. أسمع بهم وأبصر يوم يأتوننا لكن الظالمون اليوم في ضلال مبين. وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون. إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون.
Kamar yadda na faɗa, za mu tashi ci gaba da kisar Annabi a Isa alaihi salam. Allah ya ce, Dalika Isa ibn Maryam, wannan shine Isa ɗan Maryam. Wato bayan Annabi Isa alaihi salam ya gama bayani cewa shi bawan Allah ne, kuma Allah ne ya halicce shi subhanahu wata'ala, kuma amincin Allah ya tabbata a gare shi. Ranar da aka haife shi, ranar da yake magana da su kenan, Da ranar da zai bar duniya, ranar da zai rasu, da ranar da za a tashe shi daga cikin kabari. To sai Allah ya ce zalika Isa ibn Maryam, wannan shine Isa dan Maryam, qaulal haq, magana ta gaskiya, zance na gaskiya, Isa dan Maryam ne ba dan Allah ba. Magana ta gaskiya, Isa annabin Allah ne, bawan Allah ne, qaulal haq, magana ta gaskiya kenan. Alladhi fihi yamtaruna, wanda a kansa kuke yin kokonto ko kuke shakka ku nasara, kuke jayayya, kuke shakka cewa dan Allah ne ko kuma a'a annabi ne ko kuma mutum ne ko ma ba mutum ba ne, a kansa kuke wato ainihin jayayya. Ya kamata mutane ku gane, ma kana lillahi an yattakiza min waladin, bai dace ba, bai kamata ga Allah ya riƙi ba, subhanahu tanzihan lahu an zalika, sarki ya tabbata ga Allah gabarin haka, bai dace ba, bai kamata ba a ce Allah zai riƙi ɗa. Walan takun lahu sahiba, Allah ba shi da mata, wa khalaqa kulla shay, Allah shi ya halicci komai, anna yakun lahu walad, ya za ya samu ɗa? Allah shi ya halicci kowa, shi ya halicci komai. Ɗa na ƙasu ne, na ƙasu ta fuskar akwai ran da zaka gajiya, har ma a ce Allah ya sa ƴaƴanku su maku, Allah ya baka mai maka, ashe zaka gaji kenan. To shi Allah subhanahu wataala babu wani naƙasu da yake shafarsa. Wa ma massana min lugubin, Allah ya halicci sama da ƙasa, ya halicci kowa da kowa, ya ce wahala ba ma ta shafi mu ba, ai ba ma ta dace ita wahala ta kama Allah ba, dan wahala ita kanta halitta ce, yin ta akai. Idan yanzu Allah ya ce kar ta kama ka, ba za ta kama ka ba, to a ina? Dan haka bai dace ba, bai kamata ba, kwata kwata bai dace a ce Allah yana da ɗa ba. Subhana, tsarki ya tabbata gare shi. Idza qada amran, idan Allah ya hukunta ya nufaci zartar da wani abu da ya kaddara dama zai faru, faruwa abun, fa inna ma yaqulu lahu, Allah yakan ce da abun kun, zamo, fa yakunu, sai abin ya zama yadda Allah yake so. Ba wai sai ka tunani ba, ba sai ka zana ba, ba sai a'a, duk ba a buƙatar wannan. Kawai da Allah ya hukunta, ya kaddara, ya so faruwa abu, kawai abin zai faru. Kawai sai dai ga abin fa yakunu, sai ya faru yadda Allah yake so, haka abin zai faru. To yanzu idan Allah ya hukunta abu zai faru, sai ya faru. Allah ya hukunta Annabi Isa alaihi salam za a haife shi. Shi haihuwarsa aka yi, akwai mahaifiyarsa. To Annabi Adam wace ce mahaifiyarsa? Dan haka in akwai tunanin ga wannan an haifi ɗa babu wa, babu mahaifiya, ai babu mahaifi, akwai mahaifiya amma babu mahaifi. To ga wanda shi babu mahaifin babu mahaifiyar, shine wa? Annabi Adam alaihi salam. Da haka wannan baya cikin abun mamaki daga cikin ikon Allah, bai dace ba ma ai mamaki a ciki. Wa inna Allaha rabbi wa rabbukum, a wata riwayar wa anna Allaha rabbi wa rabbukum, kuma Ubangiji Allah shine rabbi Ubangiji na, wa rabbukum shine Ubangijinku, fa abuduhu, mu bauta mashi ni da ku. Hadha ayil madhkur, wannan abin da na ambata na cewa Allah shine Ubangiji na Ubangijinku, to shine siratun tafarki mustaqim madaidaici, shine hanyar da ya kamata a bi wajen bautawa Allah. To maimakon su yadda su miƙa wuya su sallama, sai Allah ce faktalafal ahzabu min bainihim, sai ƙungiyoyi na nasara na kiristoci sai suka yi saɓani tsakaninsu har gida uku. Qala ta'ifatul ula, na farko sai suka ce ahuwa binullah, kai wannan duk yadda aka dan Allah ne, dan ba yadda za a haifi ɗa yau, farko ma dai ya za a yi ta ciki yau, ba a san waye mata ciki ba, ta haihu kuma a yau aka ciki yau a haihu, kai a'a wannan sai dai dan Allah ne ko. Wa qala ta'ifatu saniya, nabi suka ce au ilahu ma'ahu, ko kuma wannan ƙaramin Allah kenan, akwai Allah yana nan, to shi ma wannan wani Allah ne na daban. Wa qala ta'ifatu salisa, na uku suka ce au salisu salasa, ko kuma dai allolin uku ne yanzu, ita ma Maryam Allah ce, Allah Allah Isa Allah. Allah ya ce fawailun, duk ku ukun azaba ta tabbata, shiddatul azabi, tsananin azaba, min mashhad yawmin azim, ga wani yini, yini wanda za a halarce shi, yini ne mai girma, yinin alkiyama. To wannan yinin na alkiyama da za a halarce shi, azaba ta tabbata mai girma ga waɗanda suka ce Allah uku ne ko Allah biyu ne, Allah ɗaya ne subhanahu wata'ala. Qul, ka ce da su, huwa Allahu ahad, Allah shi shine kadai, al-ahadun da ba shi da thani a larabci, Allah shi kadai ne, lam yalid, bai haifa ba, ballantana ka dangantu da ‘'ya'yansa a ce kai da ‘yar Allah haka kuke, ko kai da ɗan Allah haka kuke.
Walam yulad, ba a haife shi ba, balantana ka ce danginsa ne, ƴan uwanka. Hal ta'lamu lahu samiya, kai ka taɓa jin mai suna irin na Allah tun da kake? Amsa a'a. To tun daga nan ka kiyaye Allah. Wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu, Allah yana tsoratar da ku kansa, yana tsoratar da ku zatinsa, yana tsoratar da ku waye shi, ku kiyaye Allah. Abin da yasa Allah ya faɗa haka, duk tsanani idan kana da wani alaka da wani, to zaka samu sauƙi. Misali, dan uwanka mai kuɗi ne, wanka ko ƙananka, to kaga zaka dangantu da shi ta fuskar kuɗi, ko bai baka ba dai zaka ce ai kuɗin ƙananka mai kuɗi ne. Babanku ko bai baka dai zaka ce babanmu mai kuɗi ne. Dangin uwa ko dangin uba, duka waɗannan suna baka mai wata dama da zaka ce kai kana da wani ko alfarma. Aka ce babanka ne shugaba a ma'aikata kaza, sai ka ji kamar ku ne masu raba gadon ma'aikatar, tunda dama haka tsarin Najeriya yake, ku ɗauki wanda kuke so, ku dakatar da wanda kuke so. To zaka ji gaba ɗaya irin wannan. To shi Allah ba shi da wannan gaba ɗaya subhanahu wataala, dan wannan ya isa ya saka ji tsoron Allah. Ballantana ka ce to zan yi kamun kafa da wani, ba a kamun kafa da kowa sai da ayyukan da kai su kenan, sai kuma ka nemi Allah ya gafarta maka ya karɓa. To da rahmarsa subhanahu wataala sai ya gafarta ma, sai ya karɓa, sai ya saka aljanna. Wa rahmati wasi'at kulli shay, rahmata ta yalwaci komai. Da haka rahma Allah subhanahu wataala ta yalwaci kowane abu. To dan haka bautawa Allah shine siratul mustaqim. Su kuma waɗanda suka ce Allah uku ne, Allah ba uku ba ne. Nana Maryamun nan kun san lokacin da ta taso tana ƙarama, hasali ma budurwa ce, to ta ina ta zama Allah? Shi kuma wanda aka haife shi yana tsani, yana zanin goyo, ya za ya zama Allah? Wanda yake zanin goyo akwai sifofi na kasu da dama, kawai abin da ya ja hankalinsu magana dai. Amma yanzu zai iya ruga a guje? Ba zai iya ruga a guje ba, ba zai iya hawa doki ba. Ya kamata a kalli wannan, amma bata sai ya zo musu. To ɗabi'ar ɗan adam, duk lokacin da aka zo mashi da wani abu wanda bai so ko wanda ya saba wa hankalinsa, to za a ja hankalinsa da shi. Wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam, kuma haku hannu da haka muke. Amma ba gane ba ko? Bari in ba ku inda ake cin kasuwa da mu a yanzu ku gane. Idan aka zo aka yi shirya da wani a social media, aka yi shirya ta minti 10 da shi, dan a so ka kalli hirar sai a ɗauko wata nukuda, wata kalma da ya faɗa mai sauƙi, sai a dawo da ita farkon bidiyon. Kana dannawa farkon magana zaka ji, sai ka fara kallo na minti 1 sai a dawo da kai farkon ga yadda magana ta kasance. Yanzu an ja hankalinka, kaga saboda aka baka ya ce to bismillahir rahmanir rahim, suna tura zaka gaba zaka kalla ba. Amma ka ɗauko wata magana mai, ba haka ba ne ba, za ta ja hankalinka. Sai ma a sama sai a ce wane ya ce za mu fito na fito da gwamnati, wanda kuma ba farkon abin da ya faɗa ba kenan, sai da ya dogon magana, kila ma ba haka ya faɗa ba, amma kai kuma so kake ga fito na fito saboda kai ɗan ƙunan bakin wake ne, sai ya karanta. Kaga an yi wasa da hankalinka ko? To mafi yawa shi mutum in ba kai haka ba, ba za ka ji hankali ba, haka ba ne ba, ba za ka ji hankalinsa ba. Yanzu ka samu mace an sa mata kaya, ta sa hijabi, ta lube jikinta gaba ɗaya, hankalinsa kullum so yake ga fuskarta, so yake ga fuskarta, saboda shi ya aulaba take. Duk ran da ya ga fuskarta shi, yau da na ga fuskar mutuniyar Allah, saboda me? Saboda allaba take. To shi a gurinsa duk abin da zai ja hankalinsa da an zo mai da shi, to sai ya tsaya ya kalla. To bana ta ɗan Najeriya, ɗan Najeriya da har yau rabon goro da alawan ɗaurin aure bai waye da shi ba. Yana cewa wani sai wani su biyu zai mika hannu, goro da alewa kana tsallaka zaka saya, in ka ba 200 ya ishe ka gaba ɗaya, ba za ka iya ciye shi ba. Amma saboda ko mun taraka ne a nan ko me yasa dai haka muke, ko wani ya ce har a hawa jirgin ba haka muke a mafi yawan lokaci. Na wajen baƙaƙe, Allah ya ji kan su waye baƙaƙen? Eh, yan Najeriya, ai ba Najeriya da kaɗai baƙaƙe ba, yan Afirka, amma dai su yan Najeriya kaga alewar ɗaurin aure, idan aka je gidan ɗaurin aure ana raba alewa, ko sai kaga wani ya taso, muna nan fa, muna nan fa, ka ta ƙare. Ballantana za a bashi take away da ruwa, ruwa ne na gora, naira 200 ne tsadarsa 300 na ruwan gora. In na faɗa haka na yi masa talla, ka riƙa kiyaye da abin da in na ce kaza na yi talla kenan. Ruwa na gora na ce, yanzu na ce ruwan gora ba wanda ne ya talla. An gane? In zan magana ka kiyaye da me nake faɗa. Za a samu lemo yana cikin gora a bashi a take away da ɗan wani abu da aka yi a ciki, amma hankalin su yake yau nawa ne? Na ce nawa ne? Mu uku muka zo, mu uku, kaman biye kaman biye kaman. Hankalinsa bai ta in ya ci wannan ba zai ƙara mai ƙiba ba, ƙila ma lalura zai tayan ma.
Ko kuma ka ci kai ta amai, ko ma'ana dai mun taba zuwa wani taro aka ɗauko maltina, wani yana sha bai saba sha ba, sai ji wani iri ka ƙarshe abin sai ji ba daɗi ya dinga tofawa, sai ta miƙa ta wani kawai da ya ɗaga shi, duk wanda zai sha ba. To har yau fa kaga wanda zai ja, har yau ba mu gama wayewa da shi ba, ta ina za a yi a hawa mota yanzu misali adadin mu nan mu 2000 ne a cikin masallacin nan, a kawo mota kowa da sunansa da gurin zamansa, amma sai mun yi ruguguwa, kowa fa akwai gurin zamansa, kowa kuma ya san zai ɗauki. Za a kirgo adadi, kowa sai an ce akwai sunansa, amma na nan ne tun ɗazu fa muke za a baka, za a baka. A to ai na ga kai kana yin maganar nan ne. Wannan ɗabi'a ce ba yadda za ka yi da mutum, haka muke duka. To yadda ake raba wannan abu haka Allah ya raba arzikinmu, kowa akwai nashi. Shi yasa kaka damu, kaka yi wa wasu kan na zo na naka zai zo ya same ka arziki, ba sai ka ja na wani ba, kun yi rigima da na wani, naka zai zo ya same ka har inda kake insha Allah. An fahimta? To so da haka idan ba wannan ba, ba za a ji hankalinka ba. Wannan malami ne a maka Allah, muna buƙatar a yi mana addu'a, muna buƙatar abubuwa da yawa. Shi to insha Allah za a yi, Allah ya sanya albarka, Allah ya buɗe, Allah ya kaza, ya addu'a. Bayan ya addu'a ba to sai a raina, sai a kai wannan ƴan izala ne, ba addu'a suke ba. Sai aka je wajen wani, ana zuwa sai ta da wuta, sai ga wuta wuta ta ba, ya ce wannan malami ne. To wannan ta da wuta shine malintar? To idan shine malintar, kai tsaye abu ya ma buƙata man kawai shikenan a wuce gurin. Yo shi ma da yana biyan buƙata ko yana wani abu da ba za ka yi shi haka ba. Sai ɓata rai, kaga wasu rakwacen kayayyakin wasu abubuwa gaba ɗaya, sai ta wannan ka ji tsoronsa. Ka gani shi ba haushi, sai kai haka zaka ji hankalinsa. In za ka kwana yin abu ba za ka yi ba, ba za a bi ba. Saboda haka sai a zo a ja wani abubuwa da za a zo a ja hankali. In za a sabulu da za ka wanka da shi, ta kai ta kawo dole sai an sa hoton mace za ka sayi shi. Kuma kai ka san kafin wannan sabulun kai wanka da sabulu ya fi 10, fata kai yadda take haka take. Yanzu ma wani ya ce Allah ya ji kan bakaki, dan ka san garanti haka muke. Wannan ranar tamu a yanayin yadda take haka yanayin mu yake, ba sabulu ba, kowane irin sabulu ne kaga in za ka yi wanka kai wanka, ka ji fata ka haka take alaji, ba za ta canza ba, kuma ta fi kwari, ta fi kwari ka bata haka. To mafi yawa ɗabi'a ɗan adam da ya ga wani abu da ya ja hankalinsa ko ya saba, to kuma sai kauce. Lokacin da jirgin bisa ya fara zuwa Kano, to sai mutane suka taru suna ta kallo, aka ce ga jirgin bisa, ga jirgin bisa. Sai wani malami ya ce abin mamaki, kuna kallo, to ku kalli wanda ya saman da shi jirgin yake binta mana. Saman da Allah ya yi ta ya ce farji ilbasara hal tara min fudur, kila gani na biyu ne, su marji ilbasara karrataini. Na rantsi da Allah yarji ilaikal basaru kasi'an, idan ka sai dai ya dawo kai taka, amma wa huwa hasir, ba za ka taba ganin inda ta karkace ba. Rafa'a samawati bi gaini amadin tarawnaha, ga sama ya daga ta, to amma kaga duk bai zama abin kallo ba. Yanzu wani da ya fara zuwa masallacin da sai ya tsaya ya kalli wannan rubutu, rubutu ne fa na larabci, sai ya tsaya ya kalla ya kalla ya kalla. To wanda ma ya tsaya ya kalla da sauƙi, wani yana sallah zai kama kalla. So da ɗabi'ar ɗan adam, shi ɗabi'a da ya ga wani abu da ya saba da tunaninsa, to shi kenan sai girma ci to kana zuwa ce to na san matsalar ta kawo ka kaza ce, to wannan malami ne, to malami ne to ya biya ma buƙatar mu. So da haka akwai abubuwan da dama da za kamata kai tunaninsu, to amma ina wani su to muna nan muna ma addu'a Allah ya taimake ka, sai ana raba da su Allah mutu wannan malami ne, bai kana ganin sa haka. Amma in ka je ka ga wani ya ce to abu na farko yanzu abin da za a yi, aikin naka babba ne, a to dama babba addu'a babba abu ce mana, to kaga yanzu sai ka fi yadda. So da shi dan adam in yanzu ka zo ka ce to mun ma addu'a, sai ce to ina ba zai yadda ba. To saboda ka ganin jinjiri yayi magana yanzu sai a ce eh lalle wannan akwai abin mamaki, amma kuma da za a kalla sai a ce to kuma jinjirin ai baya tafiya, baya kaza, baya kaza, baya kaza, kaga akwai sifofi ne mai na naqasu. To ya za a wanda yake da sifar naqasu kuma a ce Allah ne subhanahu wataala. To Allah ya ce faktalafa al-ahzab min bainihim fawailul lil ladina kafaru min mashhadi yawmin azim. Azaba ta tabbata gare su waɗanda suka ce alloli uku ne ko biyu ne, Allah ɗaya ne subhanahu wataala. Asmi bihim wa absir, kai mamakin jinsu, kai mamakin ganin su. Abin nufi kaga da zaka kalli idanuwansu da jinsu yaushe, yauma ya tuna na ranar da za su zo mana, su waɗannan mushrikan masu allantar da ɗan adam, da zaka gansu da jinsu ranar da za su zo mana, kai sai aka yi shiru. Amsa da kaga tashin hankalin da baka taɓa tsammani a gurinsu ba. Kamar yanzu Bahaushe ya zo ya ce da kai tab Kaga ɗazu da muka to, ya ce eh, me kake jira? Ka ji amsa. Muka to a guje ko? Ya ce eh. Kaga a daidai lokacin nan me yake so ka ji? Ka karasa. Kawai sai ka ce wallahi shikenan. Sai ka ga lokacin nan da muka taho, eh, daidai lokacin da na sha kwanan nan, ai ina ganin ka yana ƙara mama dai ku kai ƙarshe. Duk kaga wani ƙaton me ba komai ya cika. To shi a Larabci idan aka ce kaga ranar da za su zo, kaga ranar da za ka gansu ranar nan, da a ce za ka gansu kai da kaga abin mamaki. Ta ba lallai ba ne ka gansu. Shi yasa sai Usman yake cewa ba dan Allah ya ce kowane dan adam likulli imrin minhum yawma idhin sha'anin yughnihi ba, to da ranar alkiyama sai kai kallo, sai inda ake kallo can ne za ka yi kallo. To dan matsalar ranar kowa ta kansa yake kuma, amma ba dan ranar kowa ta kansa yake ba, da ranar alkiyama sai kai kallo. Saboda in ka fara ganin azzalumai, shi yasa ya ce lakin azzalimuna al-yawma fi dalalin mubin. Sai dai azzalimai waɗanda suka yi shirka, azzalimai waɗanda suka yi zalunci a yau suna cikin azaba wadda take bayyanannen azaba. Allah ya tsare mu ya kare mu daga azaba. Allah ya ce wa anzirhum, ka gargade su yawmal hasrati, bi ma'ana yawmun nadamati, ka gargade su su kiyayi ranan nadama, ita ce ranar lahira, ranar da zaka je wa Allah kai shirka da Allah, a ce ka ɗauki wani bawa. Yanzu akwai bayin da sun shi kansa Annabi Isa annabi ne fa na Allah. Allah ya ce a anta qulta linnasi takizuni wa ummiya ilahaini min dunillah, kai ne kace da mutane su riƙe ka kai da mahaifiyarka abin bauta koma da bayana. Annabi Isa sai da ya ce Allah in kuntu qultuhu faqad alimta, Allah ina faɗa ai kasan na faɗa, ta'alam ma fi nafsi wala alam ma fi nafsika innaka anta alamu ghuyub. Allah ni dai ma qultu lahum illa ma amartani bihi, ni abin da kace in gaya musu shine an ubudullaha rabbi wa rabbakum, ku bauta Allah Ubangiji na Ubangijinku, daga nan ban ƙara ba. Allah fa ya san Annabi Isa bai faɗa haka ba, amma sai da ya faɗa Annabi Isa haka, ina wa'annan shehunan da mutanen da za a zo a yi ta wannan shirka a yanzu, shirkar da su fa wa'annan shehunan sun rasu, su ma ta kansu suke yanzu, sun je sun haɗu da Allah. To kai kuma maimakon ka ba ma ɗauka su fi kowa tsoron Allah, to ka ba hanyar da suka bi ma in tsoron Allah ne ya kai su. To sai aka ce kai kuma waɗanda suke na kabari fa, duk ruwan da ake yi a kansa yake karewa, duk zafi. Yanzu nan aka ɗauki wuta sai da muka ji wani yanayi ba haske da duhu da ruwa da zafi da sanyi, duk yanayin yana ciki. To inda zai iya magance ma buƙata ka ya fito daga nan gurin ma. Akwai macizai, akwai kunamu, akwai kai kanka in ka ji wuce ta makabarta tsoro kake ji, har yanzu baka ji kake kamar mutane ne ba a ciki, amma tsoro kake ji. To wannan mutanen da ka je ka roƙe su ko ka ce Allah ya baka albarkacin su, wa'annan mutanen ba kabari fa sai na cikin ƙasa ba. To ina Annabi Isa alaihi salam Allah ya gaya haka, ina kuma waɗanda suka zo suka kira waɗanda suke bayan Allah. Saboda haka shirka babban laifi ne, babban zunubi ne. Allah ya kiyashe mu ya kare mu daga shirka. Sannan kuma Allah ya ce idh qudiya al-amru, ranar da za a hukunta al'amari a ce su ayi wuta da su, a tafi da su wuta. Wa hum fi gablatin fi dunya, sun kasance suna cikin rafkana a duniya, suna saba Allah, duk abin da ake gaya musu ba masu da lokacin jin wa'azi, ba ma su yadda ba, sai ma sun zaɓi malaman, malaman kuma da suke so irin wancan malaman da na gaya muku su ne malamai a gurin su, wanda zai zo ya gaya musu gaskiya ba sa so. Dan haka a duniya suna cikin rafkana, wa hum la yu'minuna, kuma ba su imani ba. Mai abin ya ce inna nahanu narisul arda, inna ta'kidun, Allah ya ce mu nahanu mu narisul arda, mu ne za mu gaji ƙasa, mu za mu gaje ta, duk wannan dukiyar da komai sai an waye gari babu kowa. Wa man alaiha al-uqala wa ghairihim, masu hankali da marasa hankalin gaba ɗaya sai mun gaje ƙasa gaba ɗaya babu kowa. Wa ilaina yurja'una, zuwa gare mu gaba ɗaya kowa zai dawo, zuwa gare mu kowa da kowa zai dawo. To ko da mun ƙara lokaci, da Allah ƙara mana minti 5, daga yau ba za mu ƙara karatu ba sai Allah kai mu bayan sallah insha Allah. Da haka a yi haƙuri waɗannan takardun guda biyu in karanta su, tun daga rana ita ba za mu yi karatu ba insha Allah. Wancan satin kuma ina tunanin an shiga azumi. A to ai wannan sun zo a makare. Akwai wannan mai takaddar ya yi maganganu guda uku. Magana ta farko, ya ce a ja hankalin 'yan uwa musamman ɗalibai waɗanda suke gaisawa da mata. Wai ɗalibi sai ya zo saboda wato Bahaushe akwai soko, shi gane ke irin banza ta faɗi ga sassa, tunda a addinin sa ba zai yi wa gaisa da mata ba, sai ya je wajen arna sai ya ce wai Ai saboda wannan, wato ka gane wani abu, ba a yi wa Allah wayo, ba a yi wa Allah dabara. Ka gane irin ga banza ta faɗi ga sassa, sai kawai yanzu sai a tafa, ai ajin mu ce, ƴan ajin ku a za ka yi bayani, ƴan makarantar mu ce. To saboda haka sai ka zo ka gaisa, arniya ce ta zo ka sai shi kenan kawai ba a yi, sai ta gane kai ɗin addinin kai na da kima. Da ka zarar kun gaisa za ta ce waye wannan ma addinin sa bai yarda da addinin sa ba, bai kimanta addinin sa, wanda bai kima a addinin sa ba haka ba ne, kuma ya zo ya kare doka. Da haka kar ka yadda ka je ka gaisa da wata mace, kar ka yadda ka gaisa da mace, kar ka yadda ka gaisa da mace, kuskure ne, laifi ne, sabo ne, saba Allah ne. Sannan a ja hankalin matasa masu wasa da sallah, gaskiya ne. Da dama na ganin an tada sallah, mana sallah, wasu suna can suna harkar su da mata, suna tsaye suna tishirar su, nan na to zan yi, a nan ne sallar magariba yau. Da haka ba daidai ba ne ba wasa da sallah. Wato sallah ita ce farkon abin da za a binciki mutum ranar kiyama. Sallah ita ce farkon abin da za a binciki. Wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wasiyar da ya ta ƙarshe, an dai a ibada ne, abin da yayi magana ta ƙarshe ita ce sallah. A mu'amala kuma kula da iyali. Da haka ya kamata mu gane sallah ba abin wasa bace ba. A daina wasa da sallah, wallahi alazim wasa da sallah babban laifi ne, kuma yana iya jewo mutum mummunan abu. Allah ya raba mu da ita. Sai wanda yake cewa wannan kuma tambayar sa ta ƙarshe ta ban dariya, yake cewa yana so a me hukunci kace? Ai babu magana hukunci a nan, a tambayar babu hukunci, cewa waɗanda za su je sayan abu, duk abin da za su saya sai sun nemi sauƙi a ƙwarai da gaske. In dai ba ɗan Najeriya, in dai ɗan Najeriya ne kai, ko in ga ɗan Najeriya bai nemi sauƙi ba, to ya je irin manya-manyan shagunan su wane da su wane da su wane, su da ma an rubuta, ko kuma da an je sai ya miƙa ATM ɗinsa sai a sa kwamfuta sai ta lissafa mai. Kwamfuta ba ta jin Hausa, ba za yi ka nemi rage ba, da tana ji na rantsi da Allah wani sai ya taya. A ce dai kwamfuta tana jin Hausa, wani sai ya ce ba ragi, ba sauƙi. Ya ce to wai sai su ce a gaya musu gaskiya, wai kuma idan aka gaya musu gaskiya sai su nemi ragi, in aka dage sai su ce sai ka ce faɗan Allah, to da ba ai shi ba haushi haka yake. So da haka idan aka zo nawa ne abu kaza, faɗa min gaskiya, gaskiyarsa kaza, ko ka saya ko ma ka saya ko ma Allah ya sa ka saya kaza, shikenan sai ka tsaya haka. Wannan babu wani hukunci, kawai ɗabi'a ɗan adam ce da son banza mafi yawa. Amma ba haka ba, amma kuma shi kasuwanci in ba a yi tokaciya ba babu laifi. Ma'ana tokaciya shine ga abu saya mai ciniki, na saya 2,000, a'a, to wannan ya halatta. Amma sai na ce farashinsa 10,000, to wannan ko ka saya ko ka saya ko ma dai ka saya, babu ƙari. An fahimta? To sai wannan kuma a cikin sallah, idan ana sallah yake cewa idan aka karanta Muhammadur Rasulullah, bari in baka ma wata fa'ida ka ji. Wannan aya ta Muhammadur Rasulullah, daga ita sai wata sura a wata aya, bari in ba da fa'ida yau. Daga ita sai wata sura a cikin suratu Ali Imran, su biyu ne ayoyin da suka haɗe haruffan Alƙur'ani gaba ɗaya. To ga a cikin men na dai faɗi ɗaya, Muhammadur Rasulullah. Na'am, ta biyu. Yau ka ji wani ma anil yaminu anil shimali. A to ka gani sun faɗa suma anzala alaikum, kware kuwa suma anzala alaikum ita ce, kai ma kai daidai. Dan mutanen Tudun Wada, Tudun Wada kai daidai. Ibrahim dan mutanen Rano, kai a kaga makauta Rano da Tudun Wada duk kun yi daidai. Wannan ayar da aka faɗa da wannan wanda suka faɗa su ne ayoyi guda biyu da suka haɗe kusan harufan Alƙur'ani gaba ɗaya. An gane? Yawwa, suna da fa'ida kuma kai ta karantawa. Ba zan faɗi fa'idar ba. Eh, na ce kai ta karanta, to ba gashi na faɗa ba, na ce kai ta karantawa. Eh, yana dai maganin sihiri, ka dinga karanta kana tufa a ruwa kana sha, ko wanda aka yi sihiri waɗannan surorin zai yi maganin sihiri insha Allah, ko cututtuka haka, ko ciwon zuciya, in ka samu ruwan Zamzam karanta kana tufa kana sha insha Allah. Ina ganin waɗannan takardun bari mu bari a kira sallah, idan muka yi sallah sai in karanta su waɗannan guda uku saboda sun zo a makare. A kamar yadda naka faɗa, daga yau insha Allah sai Allah ya kai mu a bayan sallah insha Allah, tunda ina ga kila ku fara jarabawa a cikin azumi ya Allah. Idan kun fara a cikin azumi kaga kila kuna da kwantan wasu raguwa bayan sallah, to kila mu dawo tare da ku gaba ɗaya insha Allah. So da rana ita yau shine kawai hutun. Wancan satin kun ga an shiga azumi, kuma za a ci gaba da tafsirin azumi a nan masallacin insha Allah. Da haka abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya gafarta malamanmu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.